Masu sauraro, barkanmu da warhaka. A cikin shirin hantsin za ku ji cewa da alama matakin Donald Trump na lafta sabon haraji kan motocin da ake shigar da su Amurka daga ƙasashen waje ya fusata manyan abokan kasuwancin ƙasar. Mutum 26 ne aka tabbatar sun mutu sanadin wutar daji mafi muni a tarihin Koriya ta Kudu. A Najeriya, takaddama ce ta kaure tsakanin ƙungiyar kwadago da gwamnatin Zamfara game da fara aiwatar da mafi kankantar albashi na naira 70,000 a jihar.
Albashi bai yi kyau ba, wasu ma ragi suna gani. Kai kana tunanin za ka samu ƙarin 80,000, daga an sama 6,000, 7,000.
Wasu ba su fahimci abin ba. Ba salary review aka ce za a yi ba, duk wani ma'aikaci sai an ƙara mai 70,000 ko sai an ƙara mai abu da haka, a'a.
Muna kuma tabbatar rahoto na musamman kan unguwar Obalande a jihar Legas, ɗaya daga cikin wuraren da suka yi fice wajen yawan ƙabilu da suka taru wuri guda.
Anan Obalande muna zanen lafiya lawaka junanmu. Mutum ma bai iya gane cewa muna da bambancin kabila. Da mu da Yarbawan anguwanmu da Inyamuran anguwanmu da 'yan Togo anguwanmu da 'yan Ghana anguwanmu da dai sauran kabilu.
To bari mu fara da labaran duniya. Sunana Nabeela Mukhtar Uba. Galibin manyan abokan kasuwancin Amurka sun yi Allah wadai da matakin shugaba Donald Trump na baya-bayan nan da ya lafta sabon harajin kashi 25 cikin 100 kan motocin da aka shiga da su ƙasar daga ƙasashen waje. Matakin zai soma aiki ne a ranar 3 ga watan Afrilu.
In Indiana, the Honda is building one of the biggest plants anywhere.
Trump kenan yake cewa Indiana kamfanin Honda yana gina ɗaya daga cikin tashoshin kera motoci mafi girma, kuma yanzu suka fara, da ba za su iya abin da suke yi ba idan ba mu ɗauki matakin nan ba. Prime Minister Japan ya ce gwamnatin sa tana nazari kan matakan da za ta ɗauka a matsayin martani. Masana'antar kera motoci a Japan na fitar da kayan motoci zuwa Amurka. Prime Minister Canada zuwa ya bayyana matakin a matsayin harin kai tsaye kan ma'aikatan ƙasarsa, yayin da shugabar hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce matakan za su yi illa ga 'yan kasuwa da kuma abokan hulɗarsu. Mr. Trump dai ya yi ikirarin cewa matakin zai ƙara bunƙasa masana'antar ƙera motoci a Amurka, tare kuma da samar da ayyukan yi da bunƙasa hannun jari. Ɗan jaridar nan da ya janyo cece kuce game da wasu muhimman bayanan sirri na sojojin Amurka da aka saki bisa kuskure ya tabbatar cewa mai baiwa shugaba Donald Trump shawara kan tsaro Mike Waltz shine ya yi kuskuren sanya shi cikin dandalin tattaunawar. Shugaba Trump dai ya kira Jeffrey Goldberg makaryaci saboda wallafa bayanan sakonnin da aka yi tsakanin manyan jami'an tsaro da ke tattauna batun kai harin soji kan ƙungiyar Houthi a Yemen. 'Yan jam'iyyar Democrats dai na yi wa manyan jami'an tsaro tambayoyi kan abin da ake kallo a matsayin babban nakasu ga tsaron Amurka. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi cewa kama mataimakin shugaban Sudan ta Kudu na iya komar da ƙasar cikin yaƙin basasa. Cikin wata sanarwa, wakili na musamman ga shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan ta Kudu ya ce karuwar zaman ɗarɗar da ake tsakanin magoya bayan Mr. Machar, wani tsohon jagoran 'yan tawaye, da sojojin shugaba Salva Kiir na mayar da hannun agogo baya game da yarjejeniyar zaman lafiyar da jagororin biyu suka sanya wa hannu a 2018 don kawo ƙarshen mummunan yaƙin shekaru 5.
Nearly 400,000 people died in 5 years of devastating civil war.
Wakilin BBC ya ce mutum 400,000 ne suka mutu cikin shekaru 5 na ƙazamin yaƙin basasa da ya daidaita wasu 50,000. Ana da ya ƙara samun artabu a makonnin baya-bayan nan. To labaran na zuwa ne daga nan BBC. Hukumomi a Koriya ta Kudu sun ce wutar dajin da ke ci gaba da yaɗuwa a kudu maso gabashin ƙasar ta kona dazuka fiye da barnar da aka gani a baya, lamarin da ya sa wutar dajin ta zama mafi muni a ƙasar. Mutum 26 aka tabbatar sun mutu sanadiyar ibtila'in. An tura jirage masu saukar ungulu sama da 120 zuwa yankuna uku. Wani babban jami'i a ƙasar ya ce girman wutar dajin na nuna irin mummunan yanayin da ake ciki na sauyin yanayi, inda iska mai ƙarfin gaske ke kara ta'azzara lamarin. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce yana fatan Amurka za ta soki ka'idojin da Rasha ta gindaya kan yarjejeniyar zaman lafiya a Bahar Aswad da Amurkar ke shiga tsakani. Da yake yi wa wata tawagar 'yan jarida Turai huɗu jawabi a birnin Paris, Mr. Zelensky ya zargi Rasha da yin karya game da sakamakon tattaunawar da aka yi a Saudiya. Ya ce ya yi tsammanin Amurka za ta samar da yarjejeniyar tsagaita wuta ba tare da sharuɗa ba, amma Rasha ta dage cewa dole a ɗage wasu daga cikin takunkuman da aka ƙaƙaba mata tukunna.
President Zelensky also rebuked Donald Trump's special envoy Steve
A cewar wakilin BBC, shugaba Zelensky ya kuma soki wakili na musamman ga shugaba Trump Steve Witkoff da ya ce ya san yadda za a samu kuɗi daga harkar gidaje amma ba daga yaƙi ba. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda watakila kuka ji cikin labaran duniyar, shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da ƙarin haraji kan dukkan motocin da aka shiga da su ƙasar daga da kashi 25 cikin 100 farawa daga ranar 3 ga watan Afrilun shekarar da muke ciki. Ya ce matakin zai taimaka wajen haɓaka ɓangaren samar da motoci da ake da su a Amurka da ayyukan yi da bunƙasa ɓangaren zuba jari na ƙasar. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Masu sharhi dai sun bayyana matakin na shugaban Amurka Donald Trump zai iya haifar da karuwar farashin motoci tare kuma da ta'azzara tsamin dangantaka tsakanin Amurka da ƙawayenta. A yayin wani taron manema labarai da sabon Firaministan Canada Mark Carney ya gabatar, ya ce ƙarin harajin kai tsaye zai shafi ma'aikatan Canada, amma ya nanata cewar ƙasarsa za ta jure wa yanayin da za su iya shiga sakamakon matakin na Trump.
This will hurt us, but through this period, by being together, we will emerge stronger. I think what's happened over the course of the last several months, Canadian workers, Canadians as a whole across this country, have gotten over the shock of the betrayal and are learning the lessons.
Kusan hakan zai cutar da mu, amma idan muka jure za mu fice daga cikinsa da ƙarfinmu. Ina tunanin cewar abubuwan da ke faruwa ga ma'aikatan Kanada da sauran al'ummarmu, mun gama fita daga cikin kaɗuwar da muka shiga sakamakon cin amanar da aka yi mana, kuma mun ɗauki darasi.
We have to look out for ourselves and we have to look out for each other and work together for each other.
Dole mu tsaya wa junanmu, kuma dole ne mu kula da juna tare da aiki tare. Haka zalika shi ma da yake magana a taron manema labarai a Kanadan, shugaban 'yan adawan ƙasar Pierre Poilievre ya nuna ɓacin ransa yana mai kira ga shugaba Trump da ya sake tunani.
The message to President Trump should be to knock it off.
Ya kamata a yi fatali da kalaman da shugaban Trump ɗin ya yi. Muna da alaƙar cinikayya mafi kyawu a tarihi kafin a samar da waɗannan sauye-sauye da ke shafar ƙasashen namu biyu da suka yi iyaka da juna. Matakin zai toshe ƙofofin aikin yi ga Amurkawa kuma za su ƙara farashi. Ya zama tilas mu mayar da martani a kai. Shi ma Firaministan Japan ya ce gwamnatinsu na duba hanyoyin da za ta bi wajen ɗaukar matakan da suka kamata kan matakin na shugaba Trump.
Rahoton da Khalifa Shehu Dokaji ya haɗa mana kenan. Za ku iya garzayawa shafinmu na intanet don karanta yadda Trump ya yi wa dokokin duniya hawan kawara da jefa shugabannin Turai cikin rudani. To idan muka je Najeriya, yayin da gwamnatin jihar Zamfara ta fara aiwatar da mafi ƙarancin albashi na naira 70,000 ga ma'aikatan jihar, ƙungiyar kwadago ta yi barazanar tsunduma yajin aiki saboda rashin bin ka'ida wajen gudanar da tsarin. Kungiyar ta ce ƙarin da aka yi bai shafi ma'aikatan da albashinsu ya wuce naira 70,000 ba kamar yadda doka ta tanada. Comrade Sani Halliru shine shugaban ƙungiyar kwadago a jihar ta Zamfara, ya kuma yi mana ƙarin bayani game da ƙorafin nasu.
Ƙorafinmu shine a zo a hiddo tebul ɗin nan based on what table ya ba kowa a bashi. Na ɗaya kenan. Na biyu, table ya zama readily available to all cadres because abin da al'ada kenan. Lastly, mutanen da aka tsaida ga albashinsu, whether right or wrong, a zo a tantance su, kowa a kai shi matsayi ne, wanda adda laihi a hukunta shi, wanda bai da laihi a bashi albashi ne, a bashi hankuri. Kuma alhamdulillahi mun ga an biyo hanya, don har an gaya mana cewa an sa kwamiti na by head of service da wannan famsec na budget. Lastly, aka yadda albashi na state bai yi kyau ba, kuma wasu ma ragi suna gani, wasu kuma kai kana tunanin za ka samu ƙarin 80,000, 70,000, sai ga an sama 6,000, 7,000.
Comrade Sani Halliru, shugaban ƙungiyar kwadago a jihar Zamfara kenan. To sai dai kwamishinan watsa labarai a jihar ta Zamfara, Honorable Muhammad Dantawasa, ya mayar da martani.
Mutane ya kamata su fahimta an ce mafi ƙarancin albashi naira 70,000, ba salary review aka ce za a yi ba duk wani ma'aikaci sai an ƙara mai 70,000 ko sai an ƙara mai abu da haka, a'a. Ba shi ba ne, a'a, wanda yake kasan ko da mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal ya zo jihar Zamfara akwai waɗanda suke ansa albashi na naira 7,000. Ya ƙara wannan albashi lokacin daga naira 7,000 da nan zuwa naira 30,000.
Wanda wannan watan ne kamar da ya alkawali ya kuma sake ɗaga shi daga naira 30,000 zuwa naira 70,000 da aka sa na gwamnatin Najeriya gaba ta sa wannan mafi ƙarancin albashi. Inda a ce an yi review na salary ne, to zaka ce ai kowa zai samu ƙari. Wasu sun ba su fahimci abin ba, suna ganin kamar cewa za a yi minimum wage zai kasance naira 70,000, to kowa ai akwai wani percentage da za a ƙara mai na albashi ne, da albashi ne zai ƙaru kila da kaso 30 ko kaso 20 ko kaso 50. A mahi ƙarancin albashi a jihar Zamfara ya kasance naira 70,000. To kuma akan wannan ne aka yi kwamitoci kuma suka yi aiki tukuru domin tabbatar da cewa lalle wannan alkawali da aka yi na biyan mafi ƙarancin albashi ya kasance naira 70,000.
Honorable Muhammad Dantawasa, kwamishinan watsa labarai a jihar Zamfara. To a jamhuriyar Nijar ana ci gaba da takun saƙa a siyasance bayan rushe jam'iyyun siyasar ƙasar tare da rantsar da shugaban mulkin soja Janar Abdurrahman Tchiani na tsawon shekaru 5. Jamhuriyar Nijar ta kasance ƙarƙashin mulkin soji tun bayan mulkin wato juyin mulkin bara wanda ya haifar da zanga-zanga da kuma suka daga ƙasashen duniya. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Doka ta farko da Janar Abdurrahman Tchiani ya saka wa hannu bayan ƙaddamar da shi a matsayin shugaban ƙasa shugaban jamhuriya ita ce rugujewar dukkan jam'iyyun siyasa. Matakin da ke zama wani ɓangare na yunƙurin juya babin riƙon ƙwarya bayan juyin mulkin da aka yi a ranar 26 ga watan Yulin 2023. Wannan rugujewar yanayin siyasa ya kawo ƙarshen tsarin mulkin da aka saba da shi da kuma ke zaman farkon sabon tsarin gudanarwa na hukumomi. Janar Tchiani, wanda ya sami matsayi na janar mai tauraro biyar, ya rattaba hannu kan dokar da ta ruguza jam'iyyun siyasa, matakin da ya haifar da cece-kuce tsakanin al'ummar ƙasar. Sai dai su ma 'yan siyasa tuni suka fara martani kan wannan batu. Sahanin Muhammadu, ɗan siyasa na kusan hambararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, tir yayi da wannan mataki yana cewa.
Mu abin da mun ka lura da wannan maskarar da ce an tabkata kuma kume su za su kwashi kayansu. Wannan almara ce Nijar kinan dai ta mu ce mu duka, wani bai isa ba ya ce ya rushe jam'iyyoyin siyasa ya zo shi tsayar da kanshi a matsayin shugaban kasa ba tare da yarda 'yan Nijar ba, tun da ba yaƙi sun ka mu ba. Ba yaƙi sun ka mu ba. Don haka za mu zuba ido mu gani menene abin da zai zo nan da 'yan kwanaki gaba ko nan da 'yan sattuka na gaba da yarda Allah, saboda Allah ba azzalimin kowa ba ne. Abin da muke fata, Allah ya tsare ƙasar mu, Allah ya tsare zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Bazoum Muhammad. Abin da mun ka gane dai, suna zartar da mulkin ƙasa ne saboda suna garkuwa da shi a matsayin shi na zababben shugaban ƙasa wanda 'yan ƙasa suka zaba.
Sai dai kuma a nashi ɓangare Habibu Kana Kadaure, ɗan siyasa tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa a zaɓen 2021, cewa yi ko ba daɗe ko ba jima za a dawo tafarkin dimokuraɗiyya.
Kowane lokaci ne za a kawo muwa bisa kan tafarkin demokradiyya, shi kuma tafarkin demokradiyya da ba za a iya komowa kan shi ba a yi aiki da shi in har babu jam'iyyoyin siyasa. Kuma mu a wurinmu ra'ayi guda ne muke da shi kuma bisa kan shi muke. Mun san da ba matsalar jam'iyyoyin siyasa ba ce, matsalar jama'a ne, matsalar jagorori ne, matsalar mutane ne. In har mutane suna yin tsayi tsayin daka su tsaye da gaskiya cikin tahiyar da lamuransu, jam'iyyar siyasa ba komi ba ce ba. Kenan yanzu ƙoƙarin da su wannan hukuma ta CNSP za ta yi shine ya zamanto a san irin wanda ake baka ma izinin su buɗe jam'iyyoyin siyasa, ya zamanto mutane ne nutsacci wanda kuma suna da kishin ƙasa. Ba wai kowane mutum ya tashi ba, ba a san tarihin shi ba, ba a san daga inda ya hito ba, a san me yake ciki ba, me yake iya yi, me baya iya yi na kirki ko lala.
Kundin sake fasalin ƙasa da aka ƙaddamar jiya Laraba ne ya baiwa sojojin damar ci gaba da kasancewa a shugabancin ƙasar aƙalla har zuwa shekara ta 2030. Wannan kundin, wanda yanzu ke da daraja da ƙimar kundin tsarin mulkin ƙasa, ya wajibta wa 'yan ƙasar ɗaukar shi a matsayin tushen doka don gudanar da hukumomin gwamnati a lokacin sake gina ƙasa ko refondation.
Rahoton Cima'ila Isufu kenan. To yanzu ƙarfe 8 saura minti 16 a Gwammaja da ke birnin Kano a Najeriya, haka ma agogon yake a Maradi da ke jamhuriyar Nijar. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com. To daga cikin labaran da ke kan shafin namu na intanet akwai ko haɗakar jam'iyyu na tasiri a siyasar Najeriya, har ma da labarin wasanni.
Najeriya na daga cikin ƙasashen da suka fi yawan ƙabilu a faɗin duniya, wani abu da ya sa ƙasar ta ciri tuta wajen yawan al'adu da yaruka daban-daban a Afirka. Sai dai rikicin da ake samu tsakanin wasu daga cikin ƙabilun a wasu lokutan na mayar da hannun agogo baya a ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya a ƙasar. Galibi irin wannan na faruwa ne a wuraren da ake da ƙabilu da dama da ke rayuwa a wuri guda, walau dai saboda rashin adalci ko kuma shiga haƙƙin juna. To sai dai ba haka lamarin yake ba a unguwar Obalande da ke jihar Legas a kudancin Najeriya, ɗaya daga cikin wuraren da suka yi fice wajen yawan ƙabilu da suka taru wuri guda daga sassa daban-daban na ƙasar har ma da wasu ƙasashen Afirka. Yayin wata ziyara da Imam Sale ya kai Obalanden a baya-bayan nan, ya duba yadda al'ummar ke rayuwa cikin salama, ga kuma rahoto na musamman da ya haɗa.
Masu salon magana kan ce zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. Ba mamaki abin da al'ummar unguwar Obalande suka riƙa kenan suke rayuwarsu cikin salama, duk da cewa akwai ƙabilu daban-daban da suka taru a wannan waje, suke harkokinsu na kasuwanci da kuma zamantakewa ba tare da takun saƙa ba. Akwai nau'in mutane iri-iri, ƙabilu daban-daban da ke rayuwa a nan Obalande, kama daga kan Hausawa da Yarbawa da Ibo har ma da 'yan Togo da Ghana da Jamhuriyar Nijar da wasu ƙasashen yammacin Afirka da dama. Galibi idan aka samu cuɗanya irin wannan, ba a rasa 'yan kunji-kunji. To sai dai a nan Obalande, ana zaune ne kai ka ce ƙabila guda. Malam Abubakar Mubarak tela ne da ya shafe shekara da shekaru yana harkarsa ta ɗinki a wannan wuri, bayan ya baro Arewa, ga abin da ya shaida mani.
Gaskiya alhamdulillahi, mu a nan Obalande gaskiya muna zaune lafiya lawaka junanmu. In mutum ma ya zo ba ya yi da gaske ba, bai iya gane cewa muna da bambancin kabila. Da mu da Yarbawan anguwanmu, da Inyamuran anguwanmu, da 'yan Togo anguwanmu, da 'yan Ghana anguwanmu, da dai sauran kabilu, duk muna zaune lami lafiya lau. In abu ya tashi na haɗin kai, da mu da 'yan Ghana da 'yan Togo da 'yan kowane state, 'yan Arewa mukan tsaya a matsayin 'yan Arewa. In gehen Yarba su ko suna tsaya a matsayin gehen Yarba, su ko Ibo suna tsaya nasu gehe daban. Kamar idan aka zo da ɗan wani matsayi za a ba su, akan ba Ibo nasu ɗaya, akan ba Yarbawa nasu, kuma mu Hausawa duk 'yan Arewa gaba ɗaya, 'yan Togo, sai a buge matsayin ɗaya sai a ba mu namu. Wani lokaci ma suna ba mu guda biyu, ba su cika ba mu ɗaya ba, sai dai su ba mu biyu su ba Inyamurai ɗaya.
To amma dama tun fil azal akwai wannan zaman lafiya ko an ɗan fuskanci ƙalubale a baya?
Duk abin da akwai da duk kankanta da yake gaskiya kamar ɗan haɗa da Yarbawan yawa, duk abin da aka kawo sai su mallake su hana mana. Amma a gaskiya a wannan lokaci alhamdulillahi ana ban hita mana da haƙƙin gwargwado.
Me yasa aka samu sauyi yanzu?
Abin da yasa aka samu sauyi na ganin harkokin siyasa gani da Allah ya sa muka samu haɗin kai wurin siyasa.
Akwai 'yan arewa da dama a nan Obalande da su da arewar yanzu sai dai ziyara, kasancewar iyayensu sun haife su ne a nan, sun kuma tashi a nan, wato dai rayuwarsu ta gina a nan. Kamar Malam Umar Adamu Daura wanda a yanzu haka shi ne ma Galadiman Obalandan, ya kuma shaida min cewa a tsawon rayuwarsa sau ɗaya kacal ya taɓa ganin wani tashin hankali da ya haɗa Hausawa da abokan zamansu.
Lokacin Shagari da suka ɗauki irin wannan al'adar tasu ta Egun, ma'ana dodonsu wanda aka fi sani da Eyo. To shi kuma wannan al'adar tasu shekara-shekara suke yi. Idan suka yi wannan shigar suka fito, to ba su so su ga mutum ya saka takalmi ko hula, sai dai ka cire takalmanka da hularka. To suka ga wani Bahaushe sai suka dake shi da sandar da ke hannunsu, suna kiranta okpa. Da suka dake shi, shi kuma shine ya kama shi wannan dodon kawai ya kai mai naushi, ya mai duka ya farfasa mai baki. To shine aka ɗan samu ɗan hatsaniya har daga cikin Yarbawan suka ɗau dutse. Ga wani gida nan kana hangen shi, wata tsohuwa tana zaune a ƙofar gidan, inda aka jeho dutse kawai dutsen sai ya sauka akan ƙirjinta, shine ta mutu. Kuma shi ma wannan rikicin bai je ko ina ba, nan da nan ainihin manyanmu na unguwa da sarkin Hausawa da shugabannin Yarbawa nan da nan aka zo sai aka gano ma ashe su waɗanda suka aikata waɗannan baƙi ne ma daga Lagos Island suka shigo Obalande.
Wato tun lokacin Shagari bayan wannan abu da ya faru ba wani lokaci kuma da aka ƙara samun fitina tsakanin Hausawa da.
Ko kaɗan bai taɓa faruwa ba. So alhamdulillah gaskiya muna zaman mu lafiya tsakaninmu da Yarbawa.
To ko menene sirrin wannan zaman lafiya a Obalande? Tambayar kenan da na yi wa Malam Auwal Bakin Zuwo da na tarar a wata majalisar Hausawa yana shan shayi ya naɗa ƙafa yana fifita.
Daga cikin abin da ya sa muke zaune lafiya, kasancewar mu 'yan arewa A game da yawan al'umma, mun fi kowa yawan al'umma a nan. To wannan yawan namu ya taimaka sai zamanto da yawa waɗanda suka zo daga kamar ƙasashen waje kamar Nijar, Togo, yawancin suka shigo.